Wanda suke saurare na za su iya kallon ko suke gani karatun da za mu yi da unwani, wato wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Malam Ɗahir Bauchi da kuma mabiyansa. A kowa ya sani cewa a 'yan kwanakin nan akwai wasu maganganu da shi shehi ɗin ya faɗa wanda suna tada ƙura, wanda labari ya zo min cewa akwai wasu daga cikin su mabiyan nashi wanda suka yi ta ƙoƙarin sai sun ba maganganun shi kariya, suna ganin a'a, maganganun da shi shehi ya yi ba wani abu ba ne, haka suke gani. So shine nake so in yi bayani na insafi da kuma adalci a zuwa ga shi shehin kansa da kuma mabiya shehi ɗin. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haddada harshena, ya saddada harshena wajen faɗar abin da yake na daidai, sannan su kuma Allah ya ba su ikon buɗe tunaninsu wajen su saurare na ji da kuma ainihin wato karɓa. A kowa ya sani kwanan nan arewacin Najeriya tana fama da fitina ta kashe-kashe. Fitinar kashe mutane da zubar da jini tana daga cikin babban ɓanna da fasadi a doron ƙasa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi ɓanna a doron ƙasa ta hanyar bayan Allah ya gyara ta kuma ku ku zo ku lalata ta. Lokacin da Allah ya umarni cewa a ƙyale kowa ya rayu, wasu su zo su ɗauki makami su kashe mutane ta hanyar da bai dace ba, to wannan kashe ƙasa ne bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gyara ta. A abin da nake so in fara da shi abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, kowa ya san ni da kuma matsayina dangane da Dr. Ahmad Gumi wajen wasu masail, amma kullum ina faɗa kuma ina faɗa ma waɗanda suke da intimami zuwa ga karantarwarsa cewa babu wani mutum da ni nake zuwa in gina ƙiyayya da shi 100% in ce duk abin da i kuskure ne, kamar yadda ba kuma wanda na ɗauka nake cewa duk kuma abin da ya yi na addini daidai ne 100% babu kuskure a ciki. Kamar yadda na sha faɗa na ce Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu, ɗaya a cikin suratul Ma'ida, ɗaya kuma a cikin suratu Al'an'am. Ta cikin suratul Ma'ida wacce za mu ga cewa korar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka yi daga garin Makka, bayan da annabi ya samu dama kuma Allah maɗaukakin sarki yake cewa annabi da mabiyansa wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'atadu, kada kin wasu mutane wanda suka fitar da ku daga masallaci mai alfarma ya sa ku ku wuce gona da iri a kansu. Allah sai ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Da haka muke ganin diyar da 'yan ɗariƙu zai zamanto suna jin haushi watakila dan wasu abubuwa na maganganu da 'yan izala suka faɗa a kansu a baya. To in dai har za su bi ƙa'idar Ƙur'ani, manzon Allah an kore shi a garin Makka, a nan ya taso, amma Allah bai bar shi ya ɗauki mataki yadda ya ga dama ba. Allah sai ya ce wa annabi wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Sannan ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya je gaba ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. Sai ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Don haka wannan ayoyi guda biyu Da kuma ayan wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana ku yi adalci, walau kana za qurba, ko da wanda za ku yi maganar yana da alaka da ku, dan uwanku ne na kusa. Wannan yasa wannan makarantar ba ta hana idan ka yi abu na daidai ko baka tare da ita ta ce daidai ne, in kuma kai kuskure ko ana ganin ana tare ta ce ba daidai ba ne, kuskure ne. Na sha karanta maganin Shekul Islam bin Taimiyya cikin Minhajus Sunna, kuma zan ƙara karantawa. Lokacin da yake magana Shekul Islam bin Taimiyya, kowa ya san da gingimansa da 'yan Shi'a da rududin da ya musu. Ya ce la yajuzu lana idza qala yahudiyyun aw nasraniyyun, bai halatta gare mu ba idan wani bai Yahude ko Kirista ya faɗi wata magana, fadlan an rafidi, ballantana kuma ɗan Shi'a, qawlan fihi haqq, maganar da muka san cewa akwai gaskiya a ciki, an na turkahu aw naruddahu kullahu, mu ce mu bar maganan ko mu watsi da ita dukka. Ku duba fa ku gani, Ibnu Taymiyya ya ce Kirista ko bai Yahudi, ballantana ma ɗan Shi'a. Ya ce bal la naruddu illa ma fihi min al-batil duna ma fihi min al-haqqi, ba za mu yi watsi da magana ba in ya kawo sai abin da ya tabbata cewa ɓanna ne, banda abin da ke ciki na gaskiya. Sannan Ibnu Kasir a ƙarƙashin wannan ari ya kawo cewa la yahmilannakum bughdu qaumin ala tarkil adli fihim, kada kin wasu mutane ya ɗauke ku wajen ku ƙi musu adalci. Bal ista'malu al-adla fi kulli ahadin, ku amfani da adalci cikin kowa, sadiqan kana aw aduwan, aboki ne ko maƙiyi ne. Walihada qala, saboda haka ne Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ay adlukum huwa aqrabu littaqwa min tarkihi, adalcinku shi zai kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah akan ku yi watsi da adalcin. Da haka muna kira zuwa ga Shehi Ɗahir Bauchi da mabiyansa, ko kuna ƙin 'yan Izala, to ku ɗora ƙiyayyar da kuke musu a ma'auni na adalci. Allah bai ba ku lasisi ku wuce gona da iri ba da sunan ƙiyayya, domin maganganun da aka yi tsakani da Allah an wuce gona da iri wajen yin su. Sannan Shekul Islam bin Taimiyya ya ƙara faɗa yake cewa a cikin Minhajus Sunna hawaye ya ce wa hadhihi al-aya nazalat bi sababi bughdihim lil kuffari, wannan ayar ta sauka ne saboda tsananin ƙiyayyar da musulmi suke wa kafirai. Wa huwa bughdun ma'murun bihi, kuma musulmi ya ƙi kafiri ƙiyayya ce da Allah ya ce a yi. Sai ya ce fa idza kana al-bughdu alladhi amara Allah bihi qad naha sahibahu, idan ƙin da Allah ya ce ka ɗauke shi ibada, amma sai da Allah ya hana ma'abucinsa an yublima man abgadahu, ya zalunci wanda ya ƙi shi, fa kaifa man yubghidu musliman bi ta'wilin, ya wanda yake ƙin wani musulmi saboda tawili wa shubhatin ko shubha, aw bi hawan nafsi ko ta hanyar son zuciya, fa huwa ahqqu alla yublam, shi ya fa dacewa kada a zalunce shi, bal a'a ya adilu alaihi, kai adalci a kansa. Fa huwa ahqqu alla yublam, shi ya fi dacewa kada a zalunce shi, bal yu'dalu alaihi, a'a ai adalci a kansa. Wannan shine abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa cikin Minhajus Sunna. To za mu je kai tsaye, kamar yadda na faɗa, kowa ya san cewa wato mauƙifina akan Dr. Ahmad Gumi, kuma ina masa raddi idan ya tattauna wata matsalar da ba daidai ba, amma wannan bai hana inda Dakta daidai yake da gaskiya, dan ba ƙiyayya ba ce da muke gina ta kawai don muna ƙinka, a'a ba haka ake yin addini ba. Inda ka faɗi cewa nan gurin ba daidai ba ne, to in kuma akwai daidai ɗin to ka faɗa. Lokacin da ya tashi ya fara wannan da'awa ta shiga ƙauyuka ya je wa Fulani da'awa, na faɗa na ce wannan abin daidai ne, kuma wannan wajibin yana kan kowane malami har sai lokacin da aka samu waɗanda za su shiga su karantar da mutanen nan, sannan lokacin zai zamanto fardu kifaya, farillan ya sauka daga kan wani. To shi Shehu Ɗahir Bauchi bai fita ya ji ya yi da a wannan ya kira Fulanin nan ba, tare da kuma ‘yan uwansa ne Fulani suna ji yaren da yake magana da shi shine yaren da suke magana da su.
Suna da haƙƙi. Na farko musulmai ne, na biyu ƙabilarsa ce ta Fulani. Kafin Dr. Ahmad ya tashi ya je ya fara wannan da'awar, suna da haƙƙi Malam Ɗahir Bauchi ya fara tashi shi ya je ya kira su, ya gyara musu abin da yake na daidai ne su bari. Amma Malam Ɗahir Bauchi bai yi ba. To ina so mu ɗan koma baya kaɗan. Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa, kowa ya san cewa ba Fulatani ne. Yayin da Shehu Usmanu yake ainihin wato ba Fulatani shine, yayin da Shehu Usmanu yake ainihin wato ba Fulatani, Shehu Usmanu ba Fulatani ne. Yayin da Shehu Usmanu yake ba Fulatani, kowa ya sani a baya sanda Fulani suka ƙi karɓar da'awar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, Shehu Usmanu bai zauna ba. Shehu Abdullahi ya rubuta Risalatun Nasa'ihi, ya aika wa ‘'yan uwansa Fulani, ya ja hankalinsu. A lokacin ne aka samu wasu malamai suka amsa kiran Shehu Usmanu a cikinsu, wanda gashi taribtu fa ashjani tuyurul kawabihu wa farrahani min halguyutur rawa'ihu wa khawwafani aidan ziyaban bawarihu wa ammanani minha ziba'u sawanihu liqawlin nabi la tazalu jama'atun alal haqqi minna aw yaji al maqalihu, har zuwa ƙarshen inda Shehu Abdullahi ya yi kira, wanda waƙa ce ta kusan kai baiti 50. To irin wannan wajibcin ne tun farko ya kamata a ce kafin shi Dr. Ahmad ya fara, shi Shehu Ɗahir Bauchi ya kamata a ce tuni ya tashi ya fara, ya sa a ɗauke. Don maganan kidnapping ɗin nan ai ba magana ba ce da ta fara wata ɗaya ko shekara ɗaya. Yanzu da fara fitinan nan tun daga Zamfara yanzu ya kai wajen shekara nawa? Zai kai wajen shekara kusan 5 ko? Amma shekara 5 ɗin nan ba mu taɓa jin Shehu Ɗahiru Bauchi ya ce a ɗauke shi ya je ba. Fulanin nan da ake amfani da su wajen ta'addanci, ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga hanyar Allah su dawo su gyara. Wanda kai haƙƙi biyu ne a kanka a kansu. Na farko, ‘yan uwanka ne Fulani. Duk mutumin da za ka je ka isan masa da saƙon Allah, yayin da ka ji yana magana da yaren da kake ji, ya fi ɗaukar saƙon da muhimmanci. Duk yadda Bafulatani yake yana jin Hausa, to in yana girmama mutumin da ke jin Hausa, ba daidai ba ne wanda ya zo isan masa da saƙo yake isar masa da saƙon da Hausa da kuma Fulatanci yarensa na asali. Mu yanzu ba magana ba ce ta ai izala ko kara izala, mu ko kai za ka je kai wannan aikin, Shehu Ɗahir Bauchi, muna maka fatan alheri in dai za ka zama sababin da Allah zai tsayar da wannan jinin da ake zubarwa na al'umma a daina zubar da shi. Wala muna maka fatan alheri. Mu su ɗariƙa ko kada Allah ya sa su yi, mu ba shi ba ne damuwanmu. Wannan shine abu na farko. Bari mu danna muryar shehi mutane su ji firar da aka yi da shi, sannan sai in zo tukunna sai in yi bayanin da zan yi. Bari mu danna.
Kai da su wanda yake kusa da kidnapping din, kar ku shiga izala kuma wanda yake kusa da kidnapping din, ina ji musu tsoro kar ku shiga izala kuma, kar yan izala su ɗauke su mai da su ce za su yi musu wani abu, su komo bayan suna yan fashi yan kidnapping ko za su zama yan izala, wato sun bar addini kenan gaba ɗaya, sun zama maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin
Kaga kullum yan uwanmu yan ɗariƙu su suke kuka cewa ana kafarta su, haka suke cewa. Yayin da Shehu Ɗahiru Bauchi zai ce yan izala sun bar addinin musulunci baki ɗaya, shi me ya ɗauki yan izala? Musulmai ya ɗauke su ko kafirai? Dan wanda ka ce ya bar addinin musulunci baki ɗaya, mai kuma ya rage? So a zan zo zan yi bayani tare da cewa muna girmama shekarun Ɗahiru Bauchi, Malam Ɗahiru Bauchi, da kuma ƙur'anin da yake tattare da shi, ba don komai ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin da al-Imam Tirmizi irwaito, wanda al-Imam Tirmizi ya kawo shi babu Babin da ke magana cewa wato fi tanzilin nasi manazilihim, a saukar da mutane matsayin da ya kamata a saukar da su. Afuwan, nace al-Imamu Tirmidhi, al-Imamu Abu Dawuda. Hadisi mai lamba ta 4843. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah ya faɗa ya ce inna min ijlalillahi, yana daga cikin girmama Allah. Sai ya ce Ikrama zi ashaibatul muslim, girmama ma'abucin furfura musulmi. Wannan ne yasa Shehu Ɗahir Bauchi furfurarsa da shekarunsa yasa ba za mu yi maganganu kausasa ba a kansa. Sannan wa hamilul Qur'an ghairal ghali fihi wal jafi anhu, da kuma wanda yake ɗauke da alƙur'ani wanda bai yi guluwi ko yi ma ƙur'anin jafa'i ba. Shehu Dahiru Bauchi mahaddacin ƙur'ani ne, sannan Shehu Dahiru Bauchi dattijo ne a shekaru wanda shekarunsa sun ja da yawa. Wannan yasa muke girmama shekarunsa, sannan kuma muke girmama ƙur'anin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wajen haddacewa. Wannan yasa wannan saƙo da za mu yi ba za mu faɗi kausasan maganganu ba in Allah ya yarda. Amma dai asasi na farko muna so su ‘yan uwa ‘yan ɗariƙuɗin su zama masu insafi yayin da suke jin zafi. Yana daga cikin abin da suke ganin ‘yan izala sun musu wanda ba za su yafe musu ba, sun ce musu kafirai a da, wanda ni na daga cikin wanda na faɗa nake muke yaƙar wannan abu cewa dole a bambanta tsakanin kafirci wajen ɓangaren sifa da kuma ta'ayini.
Yasa ake izala
Kuma ka ce ba mu yadda ba yanzu ya saba wa ƙa'ida ta musulunci wajen ayyana sunan mutane da kafirta su. To bari mu sake dawo da shi baya mutane su ji.
ba ta itirafi, ba ta wanda yake kusa da kidnapping din. Ina ji musu tsoro kar ku shiga izala kuma. Kar yan izala su ɗauke su mai da su ce za su yi musu wani abu, su komo bayan suna yan fashi, yan kidnapping, ko za su zama yan izala. Wato sun bar addini kenan gaba ɗaya, sun zama maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi
Kaga sun bar addini ga baki ɗaya su ‘yan kidnapping ɗin in suka shiga izala. Dr. Ahmad Gumi ba na tsammanin tun da yake yawon nan ake nuno shi akwai wanda ya taɓa jin yana tallar izala. Ba ina cewa ba ne abin da dakta ya yi daidai ne, a'a. Ina faɗa kowa ya san ina masa raddi. Amma a wannan abin da yi ya shiga guraren da yake da hatsari a lokacin da ba kowa ke iya shiga ba. Don kamar siyar da rai ne. Wannan wajibcin ne ya kira su zuwa ga Allah, shi Shehu Malam Ɗahir Bauchi da duk wani malami ba Fulatani, wannan wajibin yana kan ku, sawa'un ɗariƙa kake yi ko ma wace tsiya kake yi. Yanzu mutanen da ake kidnapping a karɓi kuɗinsu, a kashe na kashewa, a yi matansu fyaɗe, ai ba maganan izala ko ɗariƙa ake ba, magana ce ta yaya za a yi a tsamar da mutane daga wannan fitinar. Wallahi Malam Dahiru Bauchi, ko kai za ka yi wannan aikin yanzu, ka je kai wa fulanin nan magana, Allah ya shirye su ta hanyar kasa daina kidnapping ɗin nan. Wallahi mu ba abin da ya dame mu da ɗariƙar ka, muna maraba da aikin da za ka je. Saboda haka yanzu yana maganan cewa a maƙiya Annabi Muhammadu kullum haka suke jifan mu da shi wa'annan mutanen.
Abin da yasa ake ƙin izala, ba ta itirafi, ba ta ganin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar Annabi Muhammad na in an fada ciki abin da
Bari mu ci gaba da jinsa mutane, ina zuwa.
gaba da ko ya fi ma
Izala fita daga musulunci. Rashin ganin girman manzon Allah.
Ya fashi din da ya fashi din muni, don fashi zaluntar mutane ne. Amma kin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku, kar ku yadda ku shiga izala, kar ku yadda ku shiga izala, kar ku yadda ku riƙa fashi da makami, kar ku yadda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen da ba wannan suke su haɗa kai da su. Su a kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku, su je su ɓata muku.
Abin da Shehu Ɗahir Bauchi yake faɗa, kun ji kalmar farko da ya amfani da ita, cewa fita daga addinin Musulunci, ma'ana yana kallon duk wani ɗan izala a matsayin shi kuma kafiri ne, ba musulmi ba ne. Duk da lafazinsa bai faɗa haka ba, amma dai ce wanda i wato ba musulmi ba ne. Kaga yayin da aka ce maka wane musulmi ne, tama kishiyarsa wanda ba musulmin ba. Yayin da aka ce maka wane ba musulmi ba ne, to kishiyarsa shine musulmin. Wannan shi to sannan ya yi magana ya ce ‘yan izala ba sa ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan magana ina ganin idan ba ku tuba kun daina faɗatta ba, Allah zai ci gaba da jarraba ku. Wanda kowa ya san a nan ƙasar ƙarara aka samu wanda da sunanku ya ce sai ya taka wuyan annabi. Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan tambaya kawai aka mai, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da albarka, da ma'anan cewa albarkar ba a hannunsa take ba, Allah ne yake da albarkar, shi ya sa ma annabi albarkar, a nemi albarkar a gurin Allah. Ni ban mutu ba. A Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan yana da rai, na kira shi ya faɗa abin da yake nufi. Na zo nan na yi lakca, amma ko wanda suka ce har yanzu ba su yadda ba, ƙarya Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan yake. Akwai wanda suke faɗar haka. Don haka kowa ya san cewa irin abubuwan da wasu suka ya bayyana ta hannunsu wajen zagin Allah da faɗawa manzan Allah baƙaƙen maganganu. Yau wallahi da wani zai zo yi wannan da sunanmu, ko ba a cikinmu yake ba, in muka kore shi za a ce ƙarya ne, yana cikinmu, ba a yadda ba. Dole sai mun karɓe shi. Saboda haka mun gode ma Allah ta yadda ba ma yin maulidi aka ce makiya annabi ne mu, amma a gurin maulidi ne wani ya ce zai taka wuyan annabi. Wannan kuma ya rage nasu. Saboda haka wannan shine abin da suke yi. Bari mu ci gaba da jinsa mu ji mai shehi zai ci gaba da faɗa.
Hali su ɓata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya muku kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye dangin mu Fulani, Allah ya kiyaye jama'an musulmi gaba ɗaya, Allah ya kiyaye mana jama'an musulmi gaba ɗaya. Kuma zan nanata, kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ku kuma ku faɗa izala. In kun faɗa izala shi kenan kun yi rawan mene, rawan baɗi ko mene ne, kun faɗa cikin abin da ya fi wannan muni. Da kuna cikin taɓo, kun fita kun faɗa cikin kashi kenan. Allah kiyaye. Ina muku faɗa yan Fulani, kar ku shiga izala, ba halin ku ba ne izala. Sai guda duk yadda kai ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu. Duk yadda kai miskini sai ga baya sallah, bai san me addini ba, amma tunda ya gada shi musulmi ne, annabiyo annabiyo, zaka ji annabiyo annabiyo annabiyo, shi ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. To in kun fita daga cikin wannan fashi da makami kun fada izala, to kun fada cikin abin da ya fi fashi da makami din. Don fashi da makami zamba ne, zalunci ne, amma kin annabi kafirci ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
Barka da zuwa tashar Aminci Hausa TV, tashar
To, wannan su ne maganganun da shi shehi ya yi. Allah ya ƙara wa shehi lafiya. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da yake damun shi shehi kafin ya koma zuwa ga Allah, Allah ya yi masa shi. A cikin maganganun da shi shehi ya yi, ba yau ya saba yin irin wannan magana ba, kowa ya san maganarsa da ta shahara a nan ƙasar, cewa da a zaɓi ɗan izala gara a zaɓi Kirista. Mu ba za mu iya wannan maganar ba.
Mu ce da a zaɓi ɗan Tijjaniya, mu fito mu faɗa a mambarorinmu da gurin karatunmu, gara a zaɓi Kirista, wala ba za mu iya yin wannan ba. Ko ya san maganganun Malam Jafar. Sana abu na biyu, kowa ya san cewa Fulanin nan ana shiga daji a yi musu da'awa a kiristantar da su. Amma ban mamaki Shehu Ɗahiru Bauchi ba mu ji yana wa Kiristo, yana wa Fulani ta hadidi ba, wanda kowa ya sani yanzu akan social media har ba Fulatani mai wa'azi da Fulatanci da Bible akwai. Amma ban mamaki sai yake nuna cewa shehi yana so ya ɗora mabiyansa kamar a wajensa Izala ta fi hatsari sama da addinin Kirista. Addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa takadu samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirru jibalu hadda an da aulin rahmani walada. Idan an yi da'awar an ce Allah yana da ɗa, amma sai muka ji shehi bai fito ya mayar da hankali wajen jan hankalin Fulanin nan ba, yayin da wasu suke ribatar su suke saka su cikin addinin Kirista. Amma sai shehi babban abin da ya fi damansa shine kada a saka Fulani cikin abin da ya shafi Izala. Ko ɗazu na gani wani malami nan cikin malamai daga nan daga cikin akwai wani masallaci an ce an sa masa suna masallacin Sheikh Abubakar Gumi, ya tafi Neja. Ɗazu-ɗazun nan nake gani an yi rubutu cewa an yi kidnapping ɗin shi. Kowa ya san matsalar kidnapping ɗin nan a Katsina ba matsala ba ce da ta shafi 'yan Izala, fitina ce kowa ta shafe shi. A Kano wasu guraren haka, a Sokoto haka, a Zamfara haka, a duk inda ake fama da fitinan nan ba wani mutum keɓantacce da take keɓewa. Wannan matsalar ta ɗaukan mutane da satar su da neman kuɗin fansa a ce tana da alaƙa da wata ƙabila ne, ba ta da alaƙa da wata ƙabila, ko tana da alaƙa da wata aƙida, ba ta da alaƙa da wata aƙida, babu ruwansu da aƙidarka. Kuma wallahi na tabbatar yanzu a shekarun Malam Ɗahiru Bauchi da tsufansa, da zai tashi yawo cikin Fulanin nan, duk inda ya je a dajin nan ya fi haƙƙi su saurare shi sama da su saurari Dr. Gumi. Da haka Malam Ɗahiru Bauchi, muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya. Sannan ku mabiyan shi ku yi wa Shehu Ɗahiru Bauchi uzuri, kamar yadda wasu suke kallo shekaru a duniya ba ƙarya ba ne. Allah Maɗaukakin sarki dama ya ce wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardalil umri likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Da haka muna wa shehi uzuri tsakani da Allah a shekarunsa yanzu in ya faɗi wata magana. Amma ku mabiyan, yayin da kuke jin zafi cewa an ce muku kafare a baya, wannan maganan ta shehi ya ɗauki ɓangaren Izala ya yi musu hukuncin cewa ba musulmi ba ne. Muna ganin idan abin da 'yan Izalan suka yi ɓanna ne, to ai a matsayinsa na malami bai kamata ya mayar da ɓanna da ɓanna ba. A matsayinsa na wanda yake cewa shi masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, a matsayinsa na wanda yake cewa yana koyi da manzon Allah, ya je ya duba ya gani. Kowa ya san abin da ya faru a Uhudu da aka kashe babban annabi shine Sayyidina Hamza, aka yi masa musula, aka daddatse gaɓoɓinsa. Wannan abin ga wajen sahabbansa mutum 70 da aka kashe ban da shi. Wannan abin ya ɗaga wa manzon Allah hankali, gashi an ji masa ciwo. A daidai wannan yanayin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi in ya samu dama sai ya rama. Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Kun ga ababi ne na ramuwa wanda aka taɓa fafiyayyen halitta ne, amma Allah bai bar annabi yadda ya ga dama ba. Sai Allah ya ce masa a'a, in za ku uquba to ku yi bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum. Amma Allah ya ce da za ku yi haƙuri lahu khairul lisabirin, da haƙurin yafi.
Sai ka je ka duba ka gani, shin annabi ya yi bi misli ne ko annabi ya yi haƙuri ne? To a matsayinka da kace kana son annabi, ya kamata a ce ka yi koyi da annabi ne a aiki wajen in ƴan izala sun ce muku kafirai, ko ba bai kamata ku yi musu hukuncin cewa kafirai ba. In sun ce kafirai kuka ce to kaga ya zama hadihi bitilka kenan, wannan da wancan kenan. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine kamar yadda na faɗa, shehi ya sha faɗa cewa a zaɓi Kirista, wanda wannan maganan ba daidai ba ne. Da a zaɓi ɗan izala gara a zaɓi Kirista. Sannan abu na uku, shehi muna kallo yadda ake shiga daji yanzu ana kiristantar da fulanin nan, amma mu taɓa jin shehi ya fito ya shiga yi magana ya ce kada Fulani su yadda ma, a'a. Sannan abu na gaba, shehi wato cikin maganganunsa bayan kiristantar da fulanin nan da ake, ba mu taɓa ji ya ɗauki matsayi na cewa a yi taka ɗanɗan bakar a kiristantar da su. To sai muka ji
Umma tashar da ke kawo muku jeren
shehi yana magana akan abin da ya shafi wato shi izala ce ta dame shi, shine babbar damuwarsa. Magana ta ƙarshe da nake so in kunna, bana so karatun ya tsawo, ita ce maganan shi Dr. Ahmad ɗin da ya a baya kafin wannan lokacin. Magana ce ta gaskiya, kuma mu mun faɗa mun ce duk wanda ya faɗi magana ta gaskiya muna tare da shi. Barin kunna ta aji.
Brewery na Kaduna, giyar da ake a Kaduna. Shi yasa masu wa'azi su bar ruɗuwa da shugabanni. A basa wata walla ga mutane a ƙauye suna neman mun musu wa'azi, mun ƙyale su. Inda dai muke so sai ga a ce gwamna zai zo ko wani babba zai zo, zaka ga nishat. Kuma yawancin 'yan siyasan nan sai mu daɗe muna neman su taimaka, ba ka ganin suna taimakawa sai zaɓe ya kusa, sai yanzu su zama shehunai su ma. Alhali yau in na shiga ƙauye ina wa'azi, ina yi wa shugaban ne, ina mai aikin shi ne ba nawa ba, ni fardu bil kifaya ne. Amma akan shugaban ne cikin hisabin da Allah zai mai ranar tashin kiyama, shin ka koya ma mutane addini? Domin kulliyatul khams ko sit, aikin shugaba na ofis ɗin shi ya tsare addini, kuma tsare addini shine koyar da shi. Shi yasa nake gaya muku kullum irin islamiyya na je sai ji ana roƙo, sai ce kai ku bi wannan roƙo, zamani ya wuce. Duk wanda ya zo kansila ko maganan chairman ko maganan gwamna ko kowaye, ku ce musu ga abin da muke so ku muna, in za ka yi muna mu zaɓe ka. Da za ku ga dukkan islamiyoyi munan namu daga kuɗin gwamnati za a ɗauko a taimaka don yaran nan su gyaru. Wa'azi da kuke gani akwai lokacin yar aduwa, Allah ji shi.
To wannan maganar da ya faɗa gaskiya ya faɗa. Saboda haka kamar yadda na faɗa na ce mu ba ma gina wani personal ƙiyayya da wani mutum, a'a. Mu ci daman da ka faɗa 100% kuskure ne saboda muna ƙinka ko don muna tare da kai, mu ci kuma duk abin da kai 100% daidai ne. Wannan makarantar ba ta ginu akan haka ba. Haka duk inda Dr. Ahmad ya yi daidai za mu faɗi cewa nan gurin daidai mai masa addu'a, inda kuma ya kuskure mu zo mu faɗa. Da haka akan abin da ya shafi dan na ga wasu na cewa ya za a yi mutanen da gwamnati take nema an kasa ganin su, amma gashi nan ana ganin su da wasu mutane. Ka je ka saurari firarrakin da aka yi na Zamfara. In mutanen nan sun zo sun ce sun yi alkawari da gwamna ya saba ya ƙi cikawa, an yi alkawari da wa ya saba. To duk lokacin da ya zamanto an waye gari babu aminci tsakanin wanda yake shugaba da wanda ake shugabanta, an riga an samu matsala. To wannan yake nuna maka cewa har yanzu malaman addini da raguwar ƙimarsu a idan al'umma, kuma in suka riƙe ƙimarsu za su gama da duniya lafiya kuma za su iya kawo gyara. Don duk abin da yake akwai shugabancin, akwai kuwa, akwai kuwa, amma kullum aka waye gari aka tashi abubuwa ƙara lalacewa suke, abubuwa ƙara lalacewa suke. Da haka a daidai lokacin da shi ya tashi yake iya yin abin da zai iya yi, ba magana yake zuwa ba cewa a'a a zo a shiga wata aƙida. Magana ce yake yi ta ƙasa ta lalace, mutane an bar su da jahilci, an yi amfani da jahilcinsu, sun ɗauki makami suna kashe mutane, ya za a tsayar da zubar da jinin mutane? Ita ke magana. Kuma wallahi Shehu Ɗahiru Bauchi, ko kai yanzu da mutanen ku 'yan ɗariƙu Suka tashi za su yi ma al'umma wannan aikin, wallahi muna maraba da ku. Kuma kamata yi abin da ke cikin aikin na kurakurai ku gyara, amma ba daidai ba ne muna ganin a matsayin shehi da shekarunsa ya zamanto ana shiga dajin nan ana kiristantar da fulanin nan, amma maganan shigar da su addinin Kirista ba shi ba ne abin da ya dame ka, maganan shigar da su Izala shine babban abin da ya dame ka. Muna ganin akwai gyara gaskiya. Da aka kiran da muke yi zuwa ga Shehi Ɗahir Bauchi da ragowar ranka, Allah ya ƙara maka lafiya. Fulanin nan ƴan uwanka ne, kana iya yare da yaren da suke ji banda Hausa. Akwai haƙƙi a kanka ka tashi kai ka je ka isan musu da saƙon Allah, wannan ɓannar da suke yi su bari. Wannan mu shine mu haka mu ko ta hannunka Allah zai gyara ƙasar nan, ya gyara yankunan nan namu, a daina wannan ɓannar da muke. Wala mu maganin su shiga ɗariƙa bai dame mu ba, su gyaru su daina zubar da jinin. Maganar ɗariƙa ba ita bace ta damu mutane, don yankunan da ake wannan kashe-kashen da kidnapping ɗin, wa yake tsayawa ma ya ce zai wata ɗariƙa ko Izala? Wa yake ta ita? Ai bata ma taso ba ai. Saboda haka ya zo yana cewa wai su fita daga cikin taɓo su koma ainihin wato kashi. Kaga wannan maganan tsakani da Allah, kuma yi ma 'yan Izala hukunci cewa mutane ne maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan magana ce da muke ganin shi shehi bana so in kausasa harshe a kansa, amma dai ina so saƙon ya kai zuwa ga mabiyan. Maganganun da shehi ya yi, ku ji tsoron Allah, ku ɗauke su ku sa su a ma'auni na ilimi da tunani da hangen nesa da sanin ya kamata. Shehi rayuwarsa ta riga ta kusa ƙarewa. Duk yadda kake ƙaunar shehi, kamar yadda baka isa ka hana shi tsufa ba, in mutuwa ta zo baka isa ka hana shi mutuwa ba. Kuma idan shehi ya zo ya mutu, duk yadda kake ƙaunarsa shi kaɗai za a sa shi a kabari, baka isa a haɗa ko a kabari a rufe tare ba, shi kaɗai za a sa. Saboda haka abin da kai idan ka je gaban Allah ka tsaya, shehi bai isa ya hana Allah ya tambaye ka ba, Allah sai ya tambaye ka. To ka auna maganganun da ya da hankali da sanin ya kamata da tunani, ta yadda ana kiristantar da Fulani, amma ta yadda a shigar da su addinin Kirista bai damu shehi ba, maganan Izala ce ta dame shi. Sannan ɓannan nan ba wannan watan ko shekarar nan ta fara ba, shekaru ta yi. Shehi bai taɓa sawa an ɗauke shi ba, shi ya je don ya gyara wa 'yan uwansa Fulanin nan, kamar yadda da'awar Shehu Usmanu ba haka yi ba. Shehu Usmanu da yake da rai bai bari 'yan uwansa Fulani sun lalace ba, kowa ya sani gyara su da ya yi, shi yasa suka zama mutanen kirkin da daga baya duk wani abu na addini suka zama 'yan gaba-gaba. Da haka mu ba za mu zagi Fulani ba, ba za mu aibata su ba. Mun san cewa mutane ne da wasu suka yi amfani da su ta hanyar da bai kamata a yi amfani da su ba. Da haka wannan shine takaitaccen saƙo da muke so ma'aika zuwa ga shehi da mabiyansa. Amma inda wani ne i wannan wanda ba shehi ba ne kuma nauyinsa ya kai, to da ya ga yadda za mu yi da shi. Amma dai kan shehi, to ba za mu kausasa maganganu ba zuwa ga shi shehi. Da haka har yanzu da ragowan shehi ana iya ɗaukarsa a mota a kai shi a tara masa fulanin nan, ya ja hankalinsu ya tunatar da su Allah. Wallahi shehi muna fatan ko ta hannunka Allah zai sa a daina zubar da jinin nan. Wallahi muna ƙaunarsa, muna fatarsa. Duk abin da muke na addini zai ci gaba ne idan akwai zaman lafiya. In babu zaman lafiya babu wani abu da zai. Saboda haka ko da kai Allah zai amfani a daina zubar da jini. Wala muna buƙatar wannan. Mu ba yanzu maganin wani a shiga Izala ko ka ba shi ba ne abin da ya damu mutane. Kowa ba ta wannan ma yake ba. Da haka wannan shine kiran da zan yi, bana so karatun yi tsawo. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.